Wannan take cewa wai mata aure ce, saboda kwaɗayin duniya ta biye tsohon saurayinta ya yi lalata da ita.
Kai.
Da aurenta ya ba ta wai 30,000.
A'udhu billah.
Kwatsam daga baya sai ta san tana da ciki.
Inna lillahi.
Sai da ta haifi yarinyar kamar ta ɗaya wai yarinyar da tsohon saurayin nata. Ta yi masa magana sai ya ce wai ta kula masa da yarinyar.
Kuma tana da aure?
Eh, ya ci gaba da bata kuɗi ko da yaushe saboda mai kuɗi ne. Shine kuma yanzu ta fara nadama, take tambaya mai hukuncinta ko take neman shawara.
Hukuncinta mazinaciya mana, injiniya. Mazinaciya ce, maha'inciya ce, mayaudariya. Wai yanzu wai daman ana irin wannan a cikin gidajen mutane?
Allah ya malam gashi.
Wato wasu tambayoyin wallahi idan aka yi su sai ka ce wai yanzu dama haka mutane haka suke rayuwa. Kina matar aure da mijinki, ki je ki bi tsohon saurayinki, kina alaka da wani ya je ya kwanta da ke a shimfiɗa har ya miki ciki, kuma ki riƙe wannan cikin kuma da aurenki ki haihu, wani ya yi masa suna, wani ya ci gaba da kulawa, wani miskini bawan Allah shi ya ɗauka da yarsa ce. Kai, Allah raba mu da auren mata waɗanda suke ba su da amana. Ya ishe ka kai ɗan uwana mai saurare, ka kula da auren mace mai kamewa, mace mai amana, mace mai gaskiya, ba mace mai cin amana ba. Ka ji yadda suke yi. Mace ta je ta yi alaƙa da wani mijin da ba nata ba har ta samu ciki, wai yana turo mata, kuma da yake tsagera ne saboda yana da kuɗi, ka ji wai aiko mata kuɗi yake da yawa, kuma ya ce a kula masa da yarsa. Yanzu kam sai dai ki tattara diyar ki je ki bayar, ki bashi diyarsa. To wai yanzu wannan ni wannan kwama shalar ma ni me zan ce ne ba wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kwama cala da mai tai kama kenan tana cikin ma gidan mijin ne aka yi wannan abu. Ga ya kuma ana ciyar da ita, ana karɓan kuɗin ciyar da ita da taimakonta a hannun wani, shi kuma wancan shi ma yana ta hidima bai sani ba, tana cin riba biyu kenan.
Sai sati mai zuwa za a amsa.
Kai, Allah ya sauƙi. To ya dai ba tasa ba ne, ya dai ba tasa ba ne, an shigo masa da yar banza. In na ce yar banza ba yar ce yar banza ba, mana ta hanyar banza aka sami yar, ba tasa bace. Kuma duk abincin da yan nan ta ci a gidan nan, to an cuci mijin, an ciyar da, an sa shi ya ciyar da ɗiyar da ba tasa ba. Don ki shirya amsa tambayan da za ki ranar tashi alƙiyama. Sannan duk ranar da ya bayyana gare shi wannan ɗiyar ba tasa ba ce, to sai dai in wanda yake jarababbe ne ya ci gaba da haƙuri da zama da ke a haka. Amma dai ina shaida miki ajalin aurenki ya kusa, ajalin aurenki ya kusa. To me hukuncin aurenta? Akwai aure amma mazinaciya ce. To yaya za ta yi yanzu? Ta bashi ya ci gaba da ciyar da ɗiyar da ba tasa ba? Ta bashi bai sani ba, ‘yan uwa ba su sani ba, ya zo ya faɗi ya mutu a raba gado da dukiyar da ba na ubanta ba? A yi shiru a haka ta je ta ci gaba da alaƙa da wancan mai kuɗi yana turo mata kuɗi tana gidan aure?
Ta fara nadama, farawa
ta yi nadama. To zuwa sati mai zuwa zan yi tunani in tuntuɓi sauran manya-manyan malamanmu in ji. Ni kam ina da fatawar da ya kamata in bari yanzu, amma ba zan yi gaggawa ba. Eh, ba zan yi gaggawa ba, za mu ɗan jira mu ji ko akwai wata kafa mai ɗan sauƙi-sauƙi, amma ni tawa mai zafi ce wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sauƙi.